Sarƙaƙiya, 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 sarƙaƙiya.
Menene?
Karɓa abu, kalli. Kalli abin da ke cikin nan.
Ni ban ga komai ba.
Me abin rufewa? Ai na ga duk abin da ke ciki.
Me kika gani?
Ai na riga na gama ganin duk abin da ke ciki. Da sannu zan ja giwa da zaren yana.
Ai duk girman koko a banza ne, don bai isa ya kwalfe ruwan teku ba, sai dai abin da ya bar su. Kuma duk cin ɗan ƙadangare bai isa a kira shi da kada ba. Ni kamar yare mai ci gani ne. Sai na canza tako saboda wannan yarinyar ta fara gano ni, amma in ta san wata bata san wata ba. Ita kuma ya aka ta tura min test irin wannan da safe ta san ban fita ba. Shikenan. Ni na rubuta na ma in ci gaba da kallon Canal Tron. Canal Trois. Ya kawai ki kwanta.
Yes. Ah, Inspector. Sannu ka dai.
Monsa.
Na lafiya.
Ya sir.
Ya gari, ya aiki?
Alhamdulillah, sir.
Za ka zauna ba?
Ah, ba sai na zauna ba, yallaɓai.
Kai, ba ka da hankali ko? Ya guri ofisa da
Ba matsala, yallaɓai, ba matsala.
Rike a hannunka.
Ba matsala.
Sai a guri ka san yadda yake.
Gaskiya ne, sir.
Sannu ku da aiki.
Yawwa, sir.
To ina kwana?
To inda muka kwana sir, bincikenmu ya nuna mana wani Alhaji Idris. Ko ka san shi?
A'a, ai sunan linzami ne, kowa yakan iya hawa Alhaji Idris. Akwai a Kano, Katsina, Sokoto, ko ina.
Gaskiya ne, sir.
Ba shi da laƙabi?
Babu wani laƙabi, sir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Idris.
Ko kana da wani Alhaji Idris da yake?
Eh, akwai amini na mana Alhaji Idris.
To ba abun mamaki ba ne, kuma abun mamaki.
Me ya faru? Yi mun bayani.
Ba abun mamaki ba ne, Alhaji.
Tun muna yara muke tare da shi.
Makusancinka yakan cutar da kai a ko da yaushe.
Ko?
Wanda ka yarda da shi zai iya cutar da kai.
Gaskiya ne. Amma Alhaji Idris kai, ina Alhaji Idris ba zai mun haka ba, ina.
Ka bar mamaki, yallaɓai.
Na amini ne tun muna yara har zuwa tsufan mu.
Haka ne.
To na imani Alhaji Idris ba zai mun haka ba.
Haka ne. Amma bincike shi zai nuna mana. Kuma shi zargi ba kan wanda baya faɗawa. Idan an yi bincike an tabbatar babu sa hannunsa a ciki, shi kenan sai ya koma gefe. Ƙaddara ce ai, ba wanda ba ta faɗawa.
To amma ba da sa hannuna ba ne.
I to bincikenmu ne ya nuna mana haka, mu za mu bincike
Ni dai ba zan iya kama shi ba, na bincike da hannuna. Ba zan iya cewa kuma ku je ku kama, amma ba na da Alhaji Idris zai.
To.
Kai, dama. Dama. Zan ma bukiya fa. Zan maka bukiya.
Wannan aikinmu ne, kuma za mu gudanar da bincike a kansa gaskiya. Tunda mun gano shi, idan mun tabbatar ba shi ba ne, sai mu sake shi.
To shi kuma yaron fa? Ni shi nake so na ji ya ake ciki. Ina 'yata?
Inda muka kwana batun yaro, gaskiya yanzu ya daina amfani da layi. Wannan layin. Kwata-kwata ma ya daina amfani da waya.
Subhanallah.
Shi isa idan muka yi tracking ma ba ma samunsa. Amma insha Allahu muna nan muna bibiyarsa. In Allah ya yarda nan ba da jimawa ba, za mu gano bakin.
To Allah ya sa. Na gode, Inspector. Na gode. Yawwa.
Sir.
Na gode, Inspector. Esther, na gode ko. Sannu da ƙoƙari. Namiji mai kamar maza. Ga ta kamar namijin. Ikon Allah. Inda suke suna tare. Allah ƙara muku girma da wuri. Kullum kenan kai ka zo sai kai disgrace ina a gidan nan ba izo kai. A'a.
San lokacin wasa ba sun lokacin ba wasa ba. Allah ya magani Falalu na huta. Da gidan nan. Ga wannan, ga wancan, ga wancan. Fadal, Fadal. Allah ga Fadal. Ka yadda ga damar shi da gaggawa ya bar gidan nan.
Allah ya baka lafiya. Allah ya daga kafaɗanka.
Hajiya.
Ina kwana?
Lafiya Lafiya kalau.
Ina gajiya.
A mai jikin?
Jiki alhamdulillah.
Sannu, ya mai jikin?
Ya mai jiki alhamdulillah.
Ok, Allah Ubangiji ya bashi lafiya.
Amin ya Allah. To, likita, me yake faruwa ne?
Kar ki damu, ba komai, zai samu sauƙi insha Allah. Nan ba da jimawa ba. Amma ba matsala, za ki iya biyo ni.
Ok. Aisha, karɓo min kayan aiki yanzu. Don lafiya. Excuse me.
Allah ya daga kafaɗan wannan yaro.
Amin.
Allah ya sa kafara ne.
Allah ya bashi lafiya.
Ya Allah.
Gashi.
Ok. Aisha, daura mai difi ɗin nan muga. Na'am.
Gaskiya jinin shi ya yi sama.
Jinin sa yayi sama. Ok. To shi kenan.
To likita, ba wani abu?
A karki damu.
Ba komai, ba matsala.
Ba matsala wannan. Kin san dama irin wannan cutar za ki ga mutum ya kwanta rashin lafiya, irin cutar nan ce ta koma sai doguwar suma. Mutum wani ma sai ga ya samu shekara 1, wata 6, wata 7, zai ga bai tashi ba, amma kar ki damu, in Allah ya yarda zai samu lafiya. Wannan ba matsala ba ne ba. Ok. Amin ya Allah.
Sai ki ci gaba da addu'a kawai.
Kawai ki ci gaba da mai addu'a.
Zai tashi insha Allah. To Allah ya ƙara lafiya.
To shi kenan, Allah ya bashi lafiya.
To, zan fita.
Yanzu shikenan tafiya za ka yi ka bar ni?
To ya za a yi?
Ya ba na so ka tafi.
Ai kin san yanayin aiki namu ne. Kar ki damu. Miƙo min jaka.
A'a, ni gaskiya mu koma, ba inda za ka je.
To yanzu ya kike so in zauna? Zan ta zama a gida ne? In ban fita na je na nemo abin da za a ci ba. Ya kike so in yi? Soyayya za mu zauna mu ta yi? To, na gode.
Allah ya bar wannan soyayya tamu.
Amin.
Zan fita.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ya mai jikin ne?
To alhamdulillah ofisa.
To sai a hankali, kin san ita larura haka take. A ci gaba da mai addu'a har Allah Ubangiji ya bashi lafiya. Mu kuma muna nan muna ta faman bincike har Allah ya taimake mu mu gano bakin zaren. Tashinsa za mu samu bayanai a tattare da shi. Akwai kuma hoto da muka binciko a shi wayarsa na hoton wata yarinya. Muna nan muna bincike, ita ma za mu kirawo ta domin mu samu wani information daga gare ta. Amma abin da matuƙar mamaki, a ce ɗa ya kashe mahaifinsa da mahaifiyarsa, sannan kuma yana neman ya kashe ɗan uwansa na jini fa.
Gaskiya ne.
Dole ne mu tsaya mu bincike, ki kwantar da hankalinki. In Allah ya yarda komai zai zo da sauƙi. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Gaskiya ne. To ofisa, ya maganar ɗan uwansa Amir?
Har yanzu bai magana ba, amma in Allah ya yarda shi ma zai magana ɗin. Dole ya magantu in Allah ya yarda.
To Allah dai ya bayyana wannan. Allah ya tona masa asiri.
Abin ne akwai sarƙaƙiya a ciki.
Allah ya bayyana gaskiya.
To mu za mu koma ofis. Duk abin da ake ciki in Allah ya yarda za ku ji information.
To ofisa, mun gode.
Da dama. Sai an jima.
Sannu.
Sannu.
Ya mai jiki?
Jiki alhamdulillah.
Allah ƙara afuwa. Sunana Barista Bashir, ni ne lauyan gwamnati. Yanzu ma haka daga gidan bursin nake. Na je domin na ji wani bayani dangane da kes ɗin Amir.
To, shi ma dai Ibrahim ɗin gashi tun da aka kawo shi har yanzu ko motsi bai yi ba.
To.
Kwana da kwanaki kenan muna nan muna ta kan fama masa addu'a, har yanzu dai ba abin da ya canza tun da muka kawo shi.
To amma ai an faɗa min cewa akwai wata yarinya wacce za a samu bayanai a wajenta dangane da wannan kes ɗin. Ko a ina zan iya samun ta?
To tabbas mu ma dai mun ji haka, amma kuma duk wani sauran bayani ai na daga bakin Ibrahim. Kuma dai ga Ibrahim yana kwance. Babu wani canji game da lamarinsa. Da haka sai dai a taya mu da addu'ar Allah ya daga kafaɗan Ibrahim, duk wani bayani daga gare shi da mu ji.
To, ni zan wuce. Bayan kwana 2 na dawo ko zan samu wani cikakken bayani.
To Ubangiji Allah ya daga kafaɗansa.
Amin summa.
Mun gode, Allah ya saka.
Allah ya sauke.
Amin.
Ya Hafiz, dan Allah ka yi haƙuri. Ya Hafiz, dan Allah ka yi haƙuri. Allah Hafiz. Ya Hafiz, ka yi haƙuri. Ya Hafiz, ka yi haƙuri.
He, amma ka sani duk abin da ya sami yarinya ka kuka da kanka, ka bar ganin kuma kayi nesa da mu, to kana kusa da mu.
Haka ce?
Haka ce. Tsakanin ni da kai za mu ga wanda zai ran nan. Sajan, zaga ka duba mana.
Ba sosai.
Ban ga komai ba. Ka tabbata?
Na duba ko ina.
Kai, da sake sajan.
Me ba? Wai dan Allah dan Annabi ne yake faruwa a garin nan dan Allah? Mutane ne ba hannun su fa da barandamai. Ko ne sun tsakanin su ne.
Kai da shi waye ma ya kala da yan
Ki dalla ba da wani ya.
Ba a jini ba bayan yan daba ba a jini.
Waje.
Ki haɗe ki fara fa. Ni ba mai asiri ba.
To ina kwana?
Bincikenmu ya nuna mana wani Alhaji Idris. Ko ka san shi?
Ba shi da lakabi.
Gaskiya ne sa.
Wanda yau suratul Mulk sun zo zan soke ma a kunne. Wato bismillahir rahmanir rahim. Aisha, me yake faruwa ne?
Wai kai ka san da faɗin manzon Allah ka aikata abin da ka aikata?
Ina Hafiz kuwa? Kun kwana biyu ba ku haɗu ba ne?
Sunana Barista Bashir. Ni ne lauyan gwamnati.
Shi ma dai Ibrahim ɗin gashi tun da aka kawo shi har yanzu ko mutum bai yi ba.
Ya kamata ka san me mafita. Dan muna cikin tashin hankali.
Ni dai wallahi ba wanda ya sai sa ni fita daga wajen nan sai da 'yan sanda, saboda haka babu inda za ni wallahi.
Mu ne fa, ka tuna irin rukun da na yi maka. Babanka ne fa ni. A ɗaki.
A duk girman koko a banza ne, don bai isa ya kwantar lokacin ku ba, sai dai abin da ya bar su.
Na san yanzu matata ta yi min miss call ya fi nawa a cikin waya.
Ana zarginta ta kashe saurayi da kuma ƙawarta.
To yanzu abin da za a yi, dama na sami appointment da gwamna, zan gan shi dangane da wannan case. To amma ya ce kar mu wuce awa 1. Da haka yanzu ba zama ya kamata mu ba, sai mu tashi mu tafi.
Mu jira lokacin na yi kawai sai mu shigo.